Indomie ₦20, 30 ne, 40, yanzu ana maganan shi ma 100, 100 da wani abu ne, 200 ma, 500. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kuma sai a ce wanda kake baiwa wannan 1,000 ko 500, yanzu in ka bincika nawa ne kuɗin da ake biyan sojoji, ake ba su wanda suke daji, kuɗin abincinsu da ake bayarwa, sai ka yi ƙwalla in ka bincika nawa ake bayarwa don abincinsu. Suna da bambanci da sauran ma'aikata. Kai ma'aikaci, dan an baka albashi 50,000, ba a ɗaure ka a wani waje an ce karka je kai noma, karka je ka bi wata hanya ka sami ko kai acaɓa ko kai taxi. Shi an tattara rayuwansa a waje ɗaya an aje shi. Shi yasa duk dazuzzukan nan sojoji sun koma noma su ma. Ko ba za ka zarge su ba, bai dace ba kwata-kwata, amma ba za ka zarge shi ba, dan ya zai yi, ya zai rayu? Ka bashi abinda shi yasa sai ka rika ana nuna hotunan sojojinmu suna gasa masara suna ci suna kaza. To ka ba mutum bindiga da makamai masu girma irin waɗannan, sannan kuma ka bar shi da yunwa, sannan yana jin yunwa. Mun shirya gyara?